Ado Gwanja, Isa Ayagi, sannan kuma Auta MG Boy. A cikin wayannan shahararrun mawaƙa na Najeriya da ma na faɗin duniya baki ɗaya, a tunaninka waye ya fi wani iya rawa, sannan kuma ya fi wani iya waƙa, sannan kuma wani ya fi wani iya salo, sannan kuma a cikinsu waye ya fi wani masoya? Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun ƙara dawo muku da wani zazzafan shiri akan wayannan shahararrun mawaƙa ƙwaya uku. Kar dai ku manta ku yi mana subscribe a wannan tasha, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa domin samun ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai suna Almara Hausa TV, gidan al'ajabi sannan gidan nishaɗi da walwala. To, na san dai in har ka kasance Bahaushe ko kuma mai jin waƙoƙin Hausa, to ka san wayannan shahararrun mawaƙa ƙwaya uku, wato Ado Gwanja da Isa Ayagi sannan kuma da Auta MG Boy. Waye ya fi wani iya waƙa, sannan kuma ya fi wani iya rawa da kuma salo da masoya? Ado Gwanja dai an sani, kuma na san ka sani, ya yi tashe a wannan shekara ta 2016. A wannan lokacin Ado Gwanja ya yi shaharar da ba duk wani mawaƙi ba ne, domin a wannan lokacin tauraronsa ya nuna kuma ya tashi ya fito. Ado Gwanja, in har ka kasance kana jin waƙoƙi, to a wannan shekarar da zuwa 2018, to za ka ji waƙoƙin Ado Gwanja, kuma za ka ji suna tashi, suna ana tashensu a dukkanin inda ka zagaya a faɗin Najeriya baki ɗaya. Isa Ayagi, Isa Ayagi kuma na san ka kasance, in dai har ka kasance kana son waƙoƙin Hausa na soyayya, to za ka ji waƙoƙin wannan shahararren fasihin mawaƙi, wato Isa Ayagi. Isa Ayagi ya kasance mawaƙin soyayya ne, domin ya iya waƙar soyayya fiye da tunanin mutum. Idan har ya yi ma waƙar soyayya, za ka so ka ji sannan ka ƙara. Kuma shi Isa Ayagi ya yi tashensa ne a 2020 zuwa 2022, wannan shekara da muke ciki kenan. Isa Ayagi ya kasance ya yi tashe a wannan shekaru, kuma yana kan tashensa, domin har yanzu bai daina tashe ba. Kuma Isa Ayagi ya masifar iya waƙa, da zarar ka saurari waƙoƙin Isa Ayagi za ka so ka ji sannan kuma ka ƙara. Auta MG Boy, na san in har ka kasance kana son waƙoƙi masu nishaɗi sannan da faɗakarwa, za ka so ka ji wannan waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy ya kasance shahararren mawaƙi fasihi sannan kuma ingantacce. In har kana son ka ji waƙa mai ma'ana mai daɗi, to ka saurari wannan waƙoƙin gayan nan. Shi dai Auta MG Boy ya kasance fasihi ingantacce wanda ya yi shahara shi ma daga 20 zuwa 22, wanda wannan shahararren waƙar tasa wadda yake ji da ita, wato Baba Aminu Aure, ta ɗaga sa sannan kuma ta shahara, ta nuna sa a faɗin duniya baki ɗaya. To a nan waye shahararren mawaƙin da kake tunanin zai fi kowanne mawaƙi a cikin wayannan mawaƙa iya waƙa sannan kuma da salo da kuma masoya? Kar dai ku manta da yi mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka, sannan da yi mana sharing ɗin bidiyo namu, sannan kuma da yi mana comment ɗin wanda kake tunanin ya fi masoya, sannan kuma ya fi su iya waƙa, sannan kuma ya fi su shahara da iya kuma rawa. Shi dai dukkanin wayannan zakakuran mawaƙa guda uku da muka kawo muku, muna so ku tantance mana waye ya fi kowanne masoya, sannan kuma ya fi kowanne iya waƙa, sannan kuma ya fi su tarin masoya da mabiya da masu sauraro wanda suke son sa. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu ne. Ku taimaka.